Daga cikin matsalolin da 'yan Najeriya ke yi wa zanga-zanga akwai matsalar rashin tsaro, wadda ta jima tana haddabar jama'a kuma ta yi sanadin salwantar rayuka da dukiyoyin jama'a da dama. Kuma ƙoƙarin da mahukunta ke yi ya kasa daƙile wannan matsalar.
Sunana Muzammil Ibrahim mai takalmi gida. Wagga tsadar rayuwa da muke cikin ta, bala'i yayi yawa, a mai samu sassari, babu tsaro, talauci yayi yawa, yunwa ta yi yawa.
Sunana Ashiru Bello gidan haki. Abin da ya kawo mu wannan abin, saboda irin matsayin rayuwar da ake ciki yau, in ka sayi sayan abu, gobe ka sayi ba da ka sayi shi yau za kana ka sayi shi ba.
Wani abu da ke tabbatar da ci gaba da wanzuwar wannan matsalar shine wasu hare-hare da 'yan bindiga su kai a ƙaramar hukumar mulki ta Gudu ta jihar Sokoto, yankin da ke da iyaka da jamhuriyar Nijar, inda suka hallaka mutane da dama. Kantoman ƙaramar hukumar Uma Mai Kano ya ce 'yan bindigar sun hallaka mutane ne a hare-hare biyu da suka kawo.
Dama sun kawo mana hare-hare kusan guda biyu cikin satin nan. Sun kawo ranar Asabar, inda suka samu manoma suka kashe, suka halbi mutum shidda. Suka huɗu suka rasu nan take, ɗaya kuma sai a asibiti. Bayan haka suka dawo ranar Litinin kuma suka sake kawo hari ga jami'an tsaron community guard, inda nan ma suka samu nasarar kashe mutum takwas. Takwas daga ciki waɗanda a jami'an tsaron community guard mutum biyar a nan garin Karfen Sarki. Jiya ma sun sake dawowa, amma dai ba su yi nasara ba, jami'an tsaro suka kore su.
To ko yaya har suka samu sa'a jami'an tsaro na al'umma?
Dama akwai wani ɗan uwansu da aka kore dabbobi ne, wani ɗaya daga cikin su, su 'yan banga. So ya kira su ta waya, ya sanar da su ga abin da ake ciki nan ƙauyen su. Sun je su kai mai agaji, sai aka yi musu kwanton ɓauna kan hanya. Waɗannan mutanen suka yi musu kwanton ɓauna, suka kashe biyar daga cikinsu da wannan mai dabbobin da aka kora da wasu mutum biyu manoma. Shi adadin da ya kama mutum takwas kenan.
Zanga-zangar da 'yan Najeriya ke yi da ta shigo kwana na biyu yau ɗin nan, ita ma ta zama sanadin salwantar rayukan wasu jama'a a wasu jihohin Najeriya, kamar yadda wasu bayanai da ma hotuna suka nuna a shafukan sada zumunta na yanar gizo. A jihar Kebbi ma da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayanai sun nuna cewa a garin Yawuri jami'an tsaro na 'yan sanda sun yi harbi akan masu zanga-zangar har an samu salwantar rayuka da kuma raunuka. Na zanta da Yusuf Muhammad ta wayar salula, wanda shi ma ya samu rauni sakamakon harbin da aka yi masa a kafa.
Da harsashi an ka halban sai da ta yi kama. Bayan an halbe ni, babu abin da ya faru, don saboda garkan mutu an ka halbe ni, na je hatta aka kai ne na lafiya kai. Akwai wanda an ka halba ya mutu, har ma mutum biyu. Wanda an ka halba shi wanda ya mutu nan gaskiya wajen sana'an shi ma an ka halbe. Sai saboda yana kwashe kayan sana'an shi ne yana kulle shago aka halbe shi.
Na yi ƙoƙarin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi akan wannan batun na harbi kan masu yin zanga-zanga, amma kakakinta bai ɗauki kiran da na yi masa ba. Duk da yake yau ce rana ta biyu ta zanga-zangar, ba a samu fitowar jama'a ba a Sokoto, inda kuma a jihar Kebbi an samu fitowar jama'a a garin birnin Kebbi, sai dai ba kamar rana ta farko ba. Sai dai kuma duk da haka al'amura sun soma daidaita, masu shaguna su soma buɗe wuraren sana'a su, kuma jama'a na ci gaba da lamuran su cikin lumana. Amma duk da haka jami'an tsaro na ci gaba da sintiri a manyan tituna. Tuni dai da wasu jihohi suka ayyana dokar ta ɓaci a jihohinsu saboda yamutsin da ya ɓarke biyowa bayan soma zanga-zangar.
To masu sauraro, da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an yi subscribe, kada a manta sai a taɓa mana alamar like domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.
A yini na biyu na zanga-zangar neman a kawo ƙarshen tsadar rayuwa a Najeriya, musamman daga buƙatun da masu zanga-zangar suka gabatar.